Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda in kuna tare da ni muna cikin littafin nan mai suna Bankaɗa na Asminat Ziyan. Har ila yau ina ƙara muku ta'aziyyar rashin Nadiya. Sannan kuma idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne a inda Mama Mariya ke ƙoƙarin ba ma Nadiya Rahina tarihin rayuwanta da wacece ita. Ta hanyar mun tsaya inda take faɗa mata cewa Atika ta yi niyyar ta bar gida ne sakamakon mahaifinta da ya mata duka a kan jita-jita da yake ji dangane da tana bin samari, wanda ta yi alkawari sai ta goya mishi shege. A nan muka tsaya, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Na duba ba Atika ba sahunta, ƙololuwan hankali na ya tashi, na rasa ina zan saka kaina. Baƙin ciki da tashin hankali suka dira a zuciyata. Lokaci ɗaya na nemi nutsuwata na rasa, zuciyata ta dinga azazzalata da na faɗawa kakarmu, duk da cewa ita ma fushi take da Atika, sai kuma ne shiru kasancewar zai fi alkhairi. Har misalin ƙarfe 10 na safiya kowa harkar gaban kanshi yake yi, babu wanda ya tambayi Atika. Na ga 11 rana babu canji, jikina ya ƙara sanyi. Haka na bar ɗakinmu na fito sai ɗakin kakarmu. Na zauna dab da ita har muna jiyo numfashin juna, da yake ba ta gani makauniya ce, ta lalubi hannuna ta ce, "Mariya, Allah ya yi miki albarka. Kin ga baƙin cikin da 'yar uwarki ta sanya mu, gashi tana neman lalata mana suna a zuri'a. Kanan kowa ya ɗaura min laifi cewa goyon kaka ne. Baya Allah ya gani, kullum safiya nakan yi muku nasiha da jin tsoron Allah. Nakan ce ku nisanci namiji duk yadda ya nuna muku so, domin namiji ba a bashi amana, kowane lokaci da shirin cimma buri yake zama. Sai dai kash, Atika ba ta yi min halacci ba." Sai ta yi shiru, hawaye na sauka a idonta. Ni ma sai na sa kukan kanan na ce, "Kaka Ladi, ki yi haƙuri, komi zai daidaita, ki ɗauki wannan a jarrabawar Ubangiji." Nisa ta ce, na fawwala mashi al'amarin, muka ɗinke da shiru. Can na ce, "Kaka Ladi, tun safe ban ga Atika ba." Zumbur ta miƙe, jikinta na rawa, ta ce, "Ina ta je kuma?" Riƙo ta nai na ce, "Zauna na maki bayani." Jikinta na kakkarwa na ce, "Kwantar da hankalinki, ba ta yi nisa ba." Ta ce, "Ina take? Kira min ita." Tausayinta ya kama ni domin haƙiƙa Allah ya sanya mata son mu. Da ƙyar na iya cewa, "Yi haƙuri, bara na kira ta." Fita na yi kai tsaye na shiga ɗakin Hajiya Yaya, ba kowa, na yi kwance rigingine babu sukuni, ina tunanin halin da dattijuwar nan za ta shiga. Can sai ga Hajiya Yaya ta shigo, ta dube ni bakina ya bushe fayau, ta ce, "Mariya, kin ci abinci kuwa?" Kai na ɗaga alamar e, ta yi murmushi irin na manya ta ce, "Ba kya iya ci ke kaɗai dai?" Na ce, "Eh." Duba na ta sake yi ta ce, "Tashi ki je ki mata dabara sai ku ci." Zumbur na ce, "Ina take Hajiya?" Ta ce, "Ba kwa tare ne?" Na ce, "Eh, ni daga ɗakin kaka na fito, na zata tana nan kuma ban ganta ba." Duba na ta sake yi ta ce, "Duba cikin gida, ba ta wuce can." Haka na tashi na shiga ko ina ban ganta ba. Na dawo na sanarwa Hajiya san bata kawo ma ranta tserewar Atika ba. Ta ce na ƙyale ta, za ta dawo duk inda take. Wasa wasa har ƙarfe 4 babu Atika, nan hankalin kowa ya raja'a, aka fara neman ta ido rufe. Kafin Magrib duk inda ake tsammanin ta bata can. Wannan abin ya ƙona wa babanmu rai matuƙa, ya ce da an ganta Ibro mai wanki zai bawa ita. Kana aka ba da cigiya. Kwanci tashi wata 6 cir babu labarin Atika. Wasu suka fara shafe tarihinta, amma ni kam baƙi na rame, kowane juyawar agogo jiran dawowar Atika nake. Haka Ladi kullum zancen mu baya wuce Atika. Hajiya Yaya kuwa bata taɓa cewa ina Atika ba, kasancewar ita ce farin gare ta. Wata rana da safiyar Juma'a ina wanke ma kakata tufafinta, sai na ji an ce, "Salamu alaikum." Maimakon na amsa sallamar cewa zumbur na miƙe, muryata na rawa na ce, "Atika." Ƙarasowa ta ta rungume ni ta ce, "Mariya, na cika alƙawarina, ina ɗauke da ciki na watanni 3." Razane na saki Mariya na sa hannu na dafe bakina, da ƙyar na ce, "Atika, me yasa kika yadda mutuncinki? Wanne tanadi kika yi wa ɗan da zaki kawo duniya ba uba? Me zaki gaya wa Allah a lokacin da Yake miki hisabi. Me ribar ki dan iyayenki sun nemi tsai da ke ga halaka? Shin ko kin manta sun fi kowa son ki? Hawaye suka sunano mata, ta ce, tabbas bani da amsoshinki Mariya, amma wallahi tallahi bana wata nadama, na yi hakan ne don nuna wa baba duka cin mutuncin ba sa iyaye rage komai sai abin da Allah ya so, kuma ina rantse miki da Allah da nasiha ya min ya tunatar da ni tsoron Allah, zan bari cikin salama. Hakika na ji wannan kalmar kuma ta tsaya a raina. Muna yanayi sai ga babanmu. Jiki na ɓari yake sosai saɓanin Atika. Cikin wata murya mai hargitsa ƙwaƙwalwa ya ce, ke daga ina? Ko motsi bata yi ba, ya ƙare mata kallo sai ya sa ƙafa ya yi fatali da ita. Bai jira ta tashi ba ya cafko ta, fau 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 fau, ya dalla mata maruka. Cikin fushi ya ce, gaya min waye maki ciki? Ido ƙememe ta ce, wallahi ko za ka kashe ni ba zan faɗa ba. Kanta ya haɗa da bango ya ce, haƙiƙa kuwa zan kashe ki, shegiya mara imani la'ananniya. Ganin tabbas babanmu zai yi kisan sai na fasa ƙarar da ta jawo hankalin jama'ar gidan. Ko da suka zo, Atika na zubar da jini hanci da kuma baki, da ƙyar aka ƙwace shi. Yana haki yana cewa ba zai bar ta ba sai ta faɗa mu cikin waye, amma saboda kafiya Atika ta ƙi faɗa mai. Haka aka kai ta asibiti. Da farko ya Tukur ya dage a zubar cikin, amma Kaka Ladi ta ce ba za a banza biyu ba, wataƙil wani babban hafizin Alƙur'ani ne ko hafiza ko kuma mai jin ƙai. Suka dage akan a zubar, ita kuma ta dage da a yi tawakkali. Haka rayuwa ta tafi babu daɗi. Bayan wata ɗaya cikin Atika na wata 4 kenan, aka sanya aure na da Malam. Aka yi shagalin biki aka kawo ni. Ko da na zo yana rainon ɗansa ɗan kimanin shekaru 4 a duniya, wato Shan'ul, sai na maida shi tamkar ɗan ciki na. Wannan kuma ya sa Malam ya sakankance da ni ya bani amana lokaci ƙalilan. Zumbur Shan'ul ya miƙe ya ce, mama ni ma shege ne? Dakatar da shi ta yi da cewa tunda an nemi bankaɗa kowanne sirri kai shiru na kai aya. Zaunawa ya yi yana wani kuka yana tambayar zuciyarsa anya hauka bata samu mama ba. Ita ko ta ɗaura da cewa watanni 5 wata safiyar Lahadi ina zaune aka ce babanmu na kira na, na ce lafiya? Malam ya ce in je dai. Zuciyata ta karye, tsoro ya kama ni, na sake cewa lafiya ko dai shine ya rasu? Ya ce a'a. Haka na shirya Shan'ul muka je. Ko da na je Allah ya yi wa Atika rasuwa, kan nan ta sami ya mace. Na yi kuka, na yi takaici, na yi nadama. Bayan kwana 3 muna haɗa tarkacen Atika, na ci karo da farar takarda wadda Atika ta rubuta da hannunta take cewa, haƙiƙa duk duniya bayan mahaifiyata ba wadda nake so kamar Mariya. Ina roƙo tare da bara ki so ni tamkar yadda nake son ki. Na sani zan mutu domin a jikina nake ji rayuwata ba za ta yi tsawo ba. Mariya, idan harsashe na ya zama gaskiya, ki zame ma kome na haihu wa ki masa gata, domin Allah na tabbatar zai biya ki da alkhairinsa. Sannan na yi amanna na shaida za ki iya ki saka sunan da kike so ga ɗanki ko ‘yarki. Wassalam. Haƙiƙa wannan takardar ta ƙara min son Atika. Na ɗauki Raihana na rungume sai ɗakin babanmu ina kuka mai tsimare a nan kuma na roƙe shi da ya bani yarinyar nan na riƙe ta domin bana so a ce mata shegiya. Ya dube ni ya ce mijinki fa? Na ce babu matsala, ya min alfarma ɗaya tak ya kira 'yan uwa ya ce musu kowa ya ce ma yarinyar nan shegiya ya ce bai gafarta mar ba. Sai da ya shiru sannan ya ce ba zai yiwu ba. Ni kuma na fara magiya. Da ƙyar ya amince ya kira 'yan uwa ya ce ko bayan ran shi wanda ya ce da jinjirar nan shegiya bai yafe mai ba. Sannan maganar ta yi tasiri sosai. Bayan ya faɗi wannan kalmar na ce na sanya wa 'yata Raihana. Lokaci ya fara ja na haɗa yara na Shanƙul da Raihana. Sai dai duk da haka roƙon Ubangiji nake bani haihuwa, amma kullum shiru ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Da farko na sanya wa raina damuwa kasancewar haihuwa rahama ce daga manyan rahamomin Ubangiji. Amma kuma malam kullum tunatarwa yake min akan fawwala wa Allah lamarin. Wataƙil abin da zai kawo duniya yanzu ba alkhairi ba ne ga al'umma.
Wasu lokutan kuma yakan ce na ƙara haƙuri, wani jinkirin alkhairi ne. Har aka kwashe tsayin shekaru 7 ina na ga mace da ciki a fili nake fito da maitata na ce dama ni ce. In na ji wata ta haihu nakan cewa dama ni ce. Ta kai ta kawo cewa nake Allah ya bani ɗa kowane iri ne. Idanuna suka rufe, ko me na ji an ce a sha za a sami ciki bana ƙasa a gwiwa. Ni dai na ga jini na a duniya, burina da ya rufe min idanuwa kenan. Wata rana ina kaɗa garin maganin da aka ce na haihuwa ne sai ga malam. Ɓoyewa ne don yakan ce na yi haƙuri, babu mai baka kyauta da sai Allah. Ya zauna dab da ni ya ce, Mariya, ba zan gaji da nanata miki haƙuri ba domin kusan shine kashi 70 na cimma buri. Yanzu haihuwa kike nema ta kowace siga, in Allah ya baki entity boy me zaki ce ya shirya maki, in kuma ya kawo miki ba bai kawo miki ba, domin kusan wanda ya zub da jinin mumini baya bakin komi gare shi, zaki alfahari da shi, ko kuma in kika sami ɗan giya fa, ko kuma mazinaci wanda ko a hadisi amfanin haihuwa ka sami ɗa nagari shine fata, domin manzon Allah yana cewa fa'iza mata Ibnu Adam in but ya ce face abu uku: mazinaci wanda ko a hadisi amfanin haihuwarsa bai yi ba, ko kuma ɗa salihi. Don haka ki ji tsoron Allah tare da sanya wa ranki zai baki ɗa sanda ya so. In kuwa bai baki ba, ki yi tawakkali, ki saka a ranki abin da zaki haifa fitina ne a doron ƙasa, shi yasa Ubangiji bai baki ba. Kana ya ce ki dubi Raihana, babu uwa ba uba, Allah ya yi nasa iko ita gata, amma uwar da ta kawo ta duniya ƙwayar idaniyarsu ba ta taɓa haɗuwa ba, kan nan ba lalle ne su haɗu wunin ƙiyama ba, domin sha'anin wannan wunin ya girma, kowa ta kanshi yake yi, zufa jikin shi kaɗai ya ishe shi azaba bare taɓa haɗuwa ba. Kan nan ba lalle ne kowa ya ga wanda suka haɗu a duniya ba, tunani shaida wannan uwa ta ce a duniya. Hakika jikina ya sanyi tun daga ranar na miƙa lamarina ga Allah. Su Raihana da Shan'ul nake kamar na maida su cikina, in na ɗauke su tamsalla ce ba su yi kan lokaci ba. Raihana da Shan'ul burge kowa suke yadda tarbiyya ta gina a sashen jikinsu. Daga makaranta sai Islamiyya da har da rayuwarmu ta soma tafiya. Bayan shekaru 3, Raihana na shekara 11, ni kuma sam na fidda raina ga haihuwa, ta shiga JSS, shi kuma Shan'ul SS. Watan ta 6 makarantar ta haɗu da ƙawayen da ban yadda da tarbiyyarsu ba. Kullum faɗa nake mata, ban taɓa yunƙurin mata duka ba don kar na samu akasi kamar na 'yar uwarta Atika. Kwanci tashi lamarin Raihana sai gaba yake, lokaci guda nonuwa suka dira a ƙirjinta. Fama da ciwon rai suka saka ni gaba, suna maganar JLC na fidda ta boko, a tunanina shine sirrin lalacewarta, amma sai komai ya canza, ta yi sati ba ta gida. Ba komai bane, in na yi magana kamar ta cinye ni, hakan yasa dangina ba mai santa, ni kuma in na ga ka tsane ta ne sai na juya ma baya, dan dai kar a tona asirin Raihana. Haka abubuwa suka ci gaba da lalacewa har yau da nake maganar nan. Umar shi kanshi ya ji tausayin Mama Mariya. Raihana kuma ta kasa magana, idonta sun yi mugun kaɗawa kamar za su fito ƙasa. Shan'ul na shaƙaƙƙen kuka ya ce, Mama ni fa? Kafaɗarsa ta dafa ta ce, Malam ne mahaifinka, kana mahaifiyarka ta rasu, ƙauyen da ake kai ka dan can ne dangin mamanka, babanka, kasancewa auren zumunta ne shi yasa ka ɗauke su dangin Malam Shan'ul. Rungume mama yayi yana wani kuka mai cin rai domin riƙon da uwa ke ma ɗanta shi ta musu ba tare da rage su da komai ba, shi yasa ba su san meye maraici ba. Raihana na kuka ta ce, Mama Mariya, na gode da riƙon da kika gare ni, kana ina miki fatan alkhairi da roƙon gafararki, duk da cewa na yi kuskure mafi girma, amma kuma kun yi kuskure da ba ku faɗa min ko ni waye ba. Zan nemo ubana duk da cewa na tafka kuskure mafi muni da baƙi a rayuwata, kuma duk sanadin ƙawaye. Mama rungume Raihana ta ce, ko yanzu ba a yi dare ba, domin Allah Ar-Rahman Ar-Rahim ne Raihana.
Ki koma gare shi, zai yafe miki. Ido jajir ta ɗago ta ce, "Mama, ba zai yafe min ba, domin kuwa ƙaddarar rayuwata ta yi saɓani da alkhairi. Yanzu haka zaman zina nake yi da Jafar. Babu aurenmu, domin bayan istibra'i na na yi tarayya da wani kuma na yi aure." Cak kukan Mama Mariya ya tsaya saboda firgici. Raihana ta ce, "Kuma sam na manta Allah da ranar da babu sha'awa tsakanina mata da maza, domin shirka da Allah a jikina take yawo. Ga babban zunubin sanadin Nadiya ta bar duniya." Mama da Shan'ul da kuma Umar da Aisha tare da suka ce, "Ke kika kashe Nadiya?" Sai da ta ja kuka ta ce, "Ba ni bace, sai dai silar sakin gilla da na sa aka mata shi ya zama ƙarshen numfashinta a duniya." Kan kowa ya kwance, baya ko motsin kirki. Ta ce, "Kun ga ƙaddara ta ta yi saɓani da alkhairi. Mama, ki ƙara alfarma ɗaya akan mahaifina, domin wataƙila tafiyar da zan yi babu dawowa a cikinta, domin daga yanzu zuwa kowane lokaci sakamakona nake jira, domin na tabbatar zai riske ni lokacin da bana saka rai." Mama kuka ta saka ganin babu mai zana ƙaddararsa da kansa, kuma sanda take yi wa Raihana ya yi nisa. Kan nan da ƙyar ta ce, "Zara'u mai abinci ta san komi, ita ce suka yawo da Atika." Duban mama ta ce, "Mama, Shan'ul, ku yafe min, na zalunce ku zalunci mai yawa. Na cuci kaina, ina nadama maras amfani." Yafe mata suka yi domin Raihana na buƙatar wannan. Miƙewa ta ta dubi mama ta ce, "Sai wata rana." Hawaye suka wanke musu fuska duka. Ta ci gaba da cewa, "A jikina nake jin tafiya ce wadda babu dawowa, domin makarin asirin Jafar sai na tsallake rijiya mai tsayin kilomitas 170, kuma rayuwa ta fansa ce ga Atika, rayuwa ta fansa ce ga aikata wannan." Hakanan Raihana ta fita, bata tsaya ɗaukar mota ba, kasancewar duniya ta mata ɗaurin goro. Da ƙafa ta miƙe titi, wanda da hankalinta amma kuma za ka yi mata duban mai taɓin hankali. Zuciyarta saƙawa take yi ga baki ɗaya. Rayuwar bariki bata tare da komi face bankaɗa da nadama. Duk kuwa yadda ka ga duniya na damawa da kai, wata rana warwas za ta saka ka kuka mai ratsa zuciya. Haka har ta kai bakin kasuwa inda Zara'u ke sayar da abinci. Cikin kaɗuwa Zara'u ta ce, "Hajiya Raihana, lafiya?" Maimakon magana sai ta yi zaune dirshan tana wani kuka mai cin zuciya. Bayan ta yi mai isarta ta ɗago ta ce, "Mama Zara'u, rayuwa ta zame min kuyangar ƙunci, domin ta min duhun da bana sake ganin haske har sai na haɗu da Nadiya. Wanda wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya ɓoye ta inda duk na cika na cinka ba ka isa ka tada ta duk nacinka ba." Ta yi magana ba. Mama Zara'u, ji nake kamar na saka hannayena na kashe matan duniya saboda kar Allah ya jarabce su da irin ƙaddara ta wadda kacokan babu komi cikinta sai baƙin ƙunci da ɗaci mai raɗaɗin kaifi ga zuciya. Zuru ta idonta cike da ƙwalla ta ce, "Ke ko Raihana, me kike mana dama haka, kuma me kike nema gare ni?" Cikin sarƙewar murya ta ce, "An ce kin san Atika." Cikin rashin fahimta ta ce, "Atika kuma?" "Eh Mama Zara'u, 'yar gidan Alhaji Garba wadda ta rasu shekaru da yawa da suka wuce bayan wani gajeren bariki da ta yi." Sai da ta daɗe ta ce, "Tabbas na santa, amma ke waye baki labarin ta har kika zo gurina, bayan sanin kowa ne tun kan ta mutu aka shafa tarihinta gidansu?" Tana kuka ta ce, "Ba a shafe ba, don ta bar baƙin iri a doron ƙasa." "Kamar yaya kenan, Raihana?" "Ni ce fitinar da ta bari a doron ƙasa, Mama Zara'u." Cikin kaɗuwa Zara'u ta ce, "Ba gaskiya ba ne, Raihana, saboda Atika rasuwarta da sati ɗaya aka ce ta haifi ɗaya ɗa ya koma." Ɗagowa ta ce, "Haka suka ce, amma ni ce fitinar da ta bari. Kana kin ji labarin da Mama Mariya ta bani." Jugum ta yi tana tasbihi ga Allah, kasancewar ko a Nobel kwatankwacin haka bai taɓa faruwa ba. Raihana ta katse ta daga dogon tunani da cewa, "Ki sanar min wane ne ya yi asarar maniyyin sa a farjin fasika, suka haifa wa kansu bala'i da wataƙila jahannama ce makomarsu, duk da cewa Allah gafurin rahimun ne, amma da wuya ya yafe musu. Kasancewar sun saɓa wa Allah kuma sun haifi Iblis, babu hujja da za su ce jarabtar sa aka yi." Tana kuka ta ce, "Raihana, kin zo ƙurarren lokaci shar Raihana ne, amma Lokaci Sheikh Umar Labaran shine mahaifinki. Zumbur ta miƙe ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh Umar dai wanda ke bada tsoro akan wunin kiyama, tabbas shi Raihana, amma kuma daga kan Atika bai ƙara aikata zina ba, yayi nadama tsakanin shi da Allah, kuma har ya bar duniya bai samu haihuwa ba. Ke ce kaɗai abin da haɗo kuma ya zuba ƙwan jikin Atika." Shiru Raihana ta ɗinke da shi, kan nan ta roƙi Allah ya ƙara tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar saƙonni masu tasiri cikin al'umma. Kan nan ta ce, "Na gode Mama Zara'u, kuma na yi tawakkali da hakan." Ta tafi. Mama Zara'u kuma jugumtai tana tunanin ina ma matan duniya za su ƙyamaci bariki tun suna da lokaci, tunda bai haɗa komai ba sai ruɗani da tashin hankali, ga rashin martaba ga idanun al'umma, ga ƙyamatar dangi, da kuma uwa uba rabuwa da Allah. Raihana kuma tafe take ido rufe ta hau titin bypass da ke sadaka da unguwanni daban-daban a cikin birnin Sokoto. Masu sauraron mu, kada ku shagala, ku ci gaba da kasancewa tare da mu cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Bankaɗa, wallafar Asmina Ziyan, littafi wanda ya kasance littafi ne wanda aka yi shi ba wai ƙirƙira ba ne, true life story. Ina godiya sosai, kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe. Ku bibiyi shirye-shiryenmu kamar aure a musulunci, sannan kiwon lafiya, sannan akwai shirinmu littafi wanda muke kawo muku mai suna Rikicin Aure Na. Bayan shi akwai Wacece Ni Sanadin Kukana, akwai littafin Najib, akwai littafin Hassana da Usaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro, sannan akwai littafin Samira da sauransu. Bayan su kuma akwai shirinmu wanda muke kawo muku na Ina Muka Dosa, wanda muke tattauna akan abubuwan da ke faruwa yau da kullum. Muna kawo muku shirin Yaya Zan Zaɓi Mijin Aure Na. Bayan haka sannan muna kawo muku shiri wanda ya tattara abubuwa daban-daban a cikin Autar Soya YouTube channel, duka za ku same shi. Kada ku manta, za mu fayar da koyar da Turanci wanda za ku koye shi cikin sauƙi ba tare da kun je ajin makaranta ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku riƙa mana comment a duk abin da muka ɗora a Autar Soya YouTube channel. Naku ne. Kada ku manta da shirin da muka yi shi domin masoya wanda muke kiran shi da Burin Birnin Masoya.